Jirgin Titanic yau an ce wajen shekara 100 ko 200 da wani abu da faruwarsa. Wani jirgi ne na ruwa Turawa suka yi shi, suka gama ƙure kimiyya da fasaharsu wajen yin sa, ta fuskar girma da injinan da aka sa masa da na'urori da kaza da kaza. Aka ɗora shi akan teku za a yi gwaji, sai suka yi kuskure, sai suka ce wannan jirgin ba wanda ya isa ya tunkare shi, ko Allahn da ya duniya jirgin nan ya fi ƙarfinsa. Shi ne ya nuna musu su ba kowan kowa ba ne, sai da suka cika shi da mutane tak. Aka ce ƙanƙara ce fa, ƙanƙara ba wata ƙanƙara arziki ba ma a cikin teku in ka haɗa da sauran ƙanƙarori, ita kawai ya je ya daka, amma ya juya ya dilmiye ya shiga ƙasa. Wajen mutum 1000 suka mutu a ciki. Kuma har yau duk maitarsu duk bala'insu sun kasa su ciro shi daga ruwa, kuma suna so su ciro shi. Amma tunda Allah ya kifa shi kankara ta danna shi ƙasa, a ɗauko shi ma ya gagara. Sai dai a je yawo, a leƙo, a gani, a yi hotuna, a dawo. Shi yasa duk wanda ko da wasa zuciyarka ta ɗarsa maka wai Allah bai isa wani abu ba, to sai ya nuna maka isar. Wallahi sai abin ya same ka. Shi yasa ahir ko da wasa shedan ya zo ya nuna maka ai Allah bai isa ba, yi maza kai a'udhu billahi, dan wallahi in baka wasa ba sai isar ta bayyana. Saboda yayi alƙawari, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Yace sai na rinka nuna mu mutane ayoyina a sararin duniya har a jikinsu dan su san ni din gaske ne. Daka da kariya cewa Allah ba gaske ba ne ko Allah ba zai iya wani abu ba, to wallahi sai ya nuna maka ya isa. Ina ba ta an gane.